Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a saurari raddi kenan zuwa ga Ustaz Abbas Agadas, wanda Maulana Malam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya zai gabatar masa da raddi akan wasu wahamce-wahamce da ya kawo yana kaɗa hankalin al'umma, wanda Ashabul Kahfi wa Raqim Agadas suka ɗau nauyin kawo muku. Ni Abubakar Muhammad Aljabbari ne ƙoƙarin sada ku da wannan zama, a yi sauraro lafiya. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda kuke kallo ko kuma za ku saurara, alhamdulillah, wannan karatu ne za mu gabatar da shi takaitacce mai taken wato amsa ko kuma raddi zuwa ga wasu ainihin wato wahamce-wahamce, ma'ana kamar ɗimuwa ta ɗaya daga cikin wato manyan maluma na Agadas masu wa'azi kenan, masu mutawa suna wa'azi a ida'at da dai sauran abubuwa, wato shine a Ustaz Abbas wato Yahya. To wannan bawan Allah Malam Ustaz Abbas, Malam Abbas Agadez, a nan da shekara 3 da ta wuce, yan uwan ba ku manta ba, shekara 3 da ta wuce a mun yi karatu tsakanina da shi, an biya mai mas'alar abin da ya shahi Ahlul Baiti ba abokan wasansa ba ne, ba kamar yadda yake ganin wa'ancan marasa kunya da suka gabata ba, dan Taimiyya da ire-irensa Wahabiyawa suke wa Annabi rashin kunya da 'ya'yan gidan Annabi, al'amarin ba haka yake ba. Da haka Malam Jabbar ya ɗauki littafi, ya ɗauki tawada da alƙalami, ya rubuta masa littafi mai suna Muqaddimatul Azifa al-musamma bi Qaddimat Tauhid qabla an-Nasibi. Yayi fata-fata da su anan, alhamdulillah, har izuwa ainihin wato abubuwan da suka wakana na ainihin wato shiga cikin imuwarsu. To wani bawan Allah sai ke so shi ma ya shigo cikin wannan ɓangare. Mun biya mai karatu a wannan mas'ala shekara 3 da ta wuce, yan an ba manta ba, tabbas ka cikin sa nan gurin masu rikodin, idan an tambaya ma za a same su yanzu haka. To alhamdulillah, wannan lokacin mun biya mai karatu, kwakwalwarsa ta ɗau aiki sosai a lokacin, sai ya shiga cikin ainihin wato abin nan yayi shiru dai. To ba mu san bayan da aka kuma yanzu a alhamdulillah wannan sabuwar shekara ta 2026, sai muka ji jiya ko shekarun jiya ne an turo wani bidiyo sabo yayi, wai ya samo wasu hadisai guda biyu wanda wancan lokacin bai gansu ba, ila bai gansu ba, kuma yanzu iya cikin karatu dai, tunda wancan lokacin hujjojin sun yi yawan da baya da zai iya cewa dole ya iya haƙura ya iya yadda da Ahlul ba sa'anninsa ba ne. To amma yanzu kuma ya samu wasu hadisai guda biyu ya jeho, yana ganin wai kamar makama ce a gare shi zai samu. To alhamdulillah, yanzu su ma za mu shafi kansa mu kuma nuna masa cewa lalle kan bai da wani akan wannan mas'ala. Ƴaƴan gidan manzon Allah, wato tun daga Sayyidina Ali, Fatima, Al-Hasan da Husaini, ba su da aboki a duniya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za a iya gama su da su akan abin da ya shahi wato falala ko abin da ya kama da haka. To alhamdulillah, ya ɗauko hadisai guda biyu, ɗaya a cikin Bukhari, ɗaya a cikin Muslim, wai wanda Annabi ya je gidan matan shi a cikin Bukhari ya ce da ko Aisha ce, "Assalamu alaikum ahlul bait." To wai kenan wani iyali na ahlul bait kenan. Allah cikin Muslim ma ya kawo wai a qadiya ta ifk, nan ma wai Annabi ya ce wai zai cutar da ni cikin ahlul bait na. Da haka anan ai da mata yake, anan sai kawo na hadisan guda biyu bawan Allah. Sai nake cewa da kai, to alhamdulillah, wannan ta kansa zan bai yanzu da wari. Aka maka Allah ba ka manta ne abin da ya shiga tsakanin namu da kai. Abin da ke faruwa shine, yan uwa ba kuma ta ba, mun yi karatu ne akan su wane ne Allah yake nufi da inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Wannan ayar ita ce ta kamun magana akai, kuma yanzu ma in kule ka ci shi za ku duk akan ta ne yake maganar, amma kuma da ya shi ya kawo magana sai ya kawo kawai Annabi ya ce da matan shi assalamu alaikum ahlul bait. Wannan ayyukan matsala ce ma gurin makan kalla da haka kai da kwan banza da baki ta komi ka ba kanka wahala banza a wofi. Dawo da mu asalin mawdu'i, asalin mas'ala, suwa Allah yake nufin da inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlul bait. Da ka hadisan da ka duk gaba da su alaka da mawdu'in kenan, kaga wannan ma kadai ya ishe kunya.
Mu dawo asalin matsala da suwa Allah yake nufi, suwaye Allah ya wajibta dole a so su, suwaye Allah ya ce dole a so su cikin Qur'ani, suwaye in kai sallah za ka musu salati dole ka, in baka yi baka sallah, in ji Imam Shafi'i. Su ne waɗannan wanda kake kin da shi ne Sayyidina Ali, Fatima matarsa kenan, ƴaƴansu guda biyu Al-Hasan da Husaini, su ne dole. Mu dawo mas'alar, haka abin yake. To amma a gurguje uwa, ba sai na danna bayanin shi ba, in kun kula za ku je na cewa wannan jawabi ne zuwa wai ga ɗaliban ilimi, wa khasatan ma wanda suke saɓani da su cikin fahimtar wato addini ko abin da ya shafi haka. Sai kita domin su sun zo da wani abu ne wai a cikin addini. Iya nufin ma'ana Malam Jabbar ya zo da wani abu da kuma mu almajiransa mun zo da wani abu wanda idan wani ya yi riko da shi zai iya cutar da shi a cikin addinin shi ta wani ɓangare, in ji Malam Abbas haka ya faɗa. Mun zo da wani abu wanda in aka yi riko da shi in suka bari to za mutum ya cutu a cikin addinin shi, amma ya ce a fahimtar su. Malam ka huta da mun ka fahimtar ka, a ka huta. To yanzu kuma za a gyara wani fahimtar ka a wanki ma ƙwaƙwalwa insha Allah. Har zuwa inda malam Abbas ke cewa wa hadha laysa bihaqq, ya ce wannan abin da malam Jabbar ya zo da shi na fahimtar wannan ba gaskiya ba ce. Domin mi? Yace domin shi wai ma'ana malam Jabbar shi kaɗai ne da mabiyansa suka fitar da matan annabi daga cikin ahlul bait, ma'ana daga cikin ayat tathhiri kenan abin da yake zai faɗi. Sai ya ce a daga cikin kawai ahlul bait. To mu je akan din ma ya ce malam Jabbar kaɗai ya fitar da matan annabi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma yayi ayyana wai ahlu kisa'i, ma'ana yana nufin Sayyidina Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Yace malam Jabbar ne kaɗai ya fidda su, ya saka Ali da Fatima da Hassan da Hussein kaɗai ya wahala matan annabi, in balla shi babu wanda ya haka. To alhamdulillah, bayan ya wani magana sai wata kalma wanda ya ban tausayi akan ta, ya ban tausayi wanda ita kaɗai ta isa irin wannan bayan Allah kawai ku tausaya musu in ku ji bayanin sai uwa. Irin waɗannan bayan Allah da suke da irin wannan shegiyar aƙida ta riƙau wanda ba mu san ba ta kaka har Ibn Taymiyyah matsayinsa na nasiri ya iya rinjayen su. Wai mutumin da ake mai tsammanin alkhairi, mutumin da ya kato a cikin zaure, har ra'ayin Ibn Taymiyyah tsinan nan da zai iya rudarsa. Har yanzu akwai mutumin kirkin da ra'ayin Ibn Taymiyyah zai iya rudarsa. Sai yake cewa cikin bayanin nasa yawa kuji, sai yake cewa da karan kansa shi Abbas yake cewa wai a wato mu yake cewa wai babu laifi a so ahlul baiti, babu laifi. Wai su iya cewa da karan kanshi wai mu muna cewa ai ba laifi ba ne, babu laifi mutum dan ya so ahlul baiti. Ku ji wannan kalmar yanwa, wannan kalma ta yi muni. Wai babu laifi in mutum ya so ahlul baiti, ya kaunace su, kai ya mutu ma dan san su, wannan babu laifi, su watsi da su. Amma abin da suke so kaza kaza kaza, ita cuta magana. Sai nake ta wannan kalmar ta cewa babu laifi dan an so ahlul baiti, wannan kadai ya ishe ka abun kunya a gaban manzon Allah a ranar gobe kiyama. Wallahi wannan kalmar in ka mutu da ita ta ishe ka abun kunya da ba za ka iya kallon manzon Allah ba a lokacin da za a je a nemi cetonsa. Lokacin da al'umma za mu dunguma mu je wajen annabi wato Adam, annabi Nuh, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, har zuwa ga annabi Muhammad ce Allah laha. A wannan lokaci Mal Abbas, in dai ka tafi da wannan aqida, wallahi zaka ji kunyar ido ido daga ido kallon annabi ka ce ita ce ka. Domin me? Wannan kalmar ta kare ta alqur'ani kwata kwata, kawa Allah hoto na fito dan shi Allah cewa dole ne, ba wai ba laifi ba. Domin kalmar babu laifi a suwa na faɗan uwa da ya san larabci, wannan kalmar bai san irin hatsarin da take ɗauke da ita ba. In an ce babu laifi a kalmar ta larabci, abin da in ka yi shi ba ka da laifi, in ka bar shi ba ka da laifi, yake cewa babu laifi. Ko ya san ma'ana wannan kalmar? Duk abin da ka ji an ce babu laifi in ka yi, to ma'ana kishi shi ma in ka aikata ba laifi, kin yin ma in kai. Ma'ana san ahal bait ma da za ka ki san su ma ba laifi ba ne. Shine ma'anar la haraja da kake faɗa, babu laifin wannan. Laka wannan kalmar tana da hatsari, wallahi ya kamata wajibi ne ka tuba. Bari in tabbatar ma wannan. Ko ya ka tuba wa Allah? A kuma cikin Qur'ani, mu kuma cikin suratul Nur, Allah yana cewa a cikin suratul Nur, Allah yana ba mu labari dangane da matan da ainihin wato suke sun ɗebe hasu wajen ainihin wato abin da ke aure, ma'ana manyan matan da suka fara fasa al'ada saboda shekaru sun fara taruwa a kansu. Allah ya ce wal qawa'idu minan nisa allati la yarjuna nikahan falaysa alaihinna junah. Ya Allah ya ce falaysa alaihinna junahun an yada'na thiyabahun, ya ce amma ghayra mutabarrijatin bi zina. Babu laifi ga matan da suka Ainihin wato ɗin al'ada, sha'awar sulga ta abin da kenan manyan mata ta kace suna alqawaid. Allah ya ce Allah la yanzu nikahan fa laysa alaihin junahun, ba sa ma ƙaunar aure, sha'awar matar ga ta fara ɗaukewa. Sai Allah ya ce wannan ba su da laifi an yaba ana thiyabahun ghayra mutafarrijatin bi zina, ko da sun fita babu wani hijabi, wani lulluɓi, ai manyan mata ne. Allah ya ce wannan laysa alaihin junahun, wannan ba su laifi. Kun ji wannan kalmar? Amma su ma sai Allah ce wa an yasta'fifna khayrun lahun, su ma da za su kame kansu su daina bayyana tsiraici, shi ya fi alkhairi in ji Allah. Wallahu sami'un alim. Sai ƙarshe sake ce mana laysa 'ala al-a'ma haraj wala 'ala al-a'raj haraj wala 'ala al-marid haraj wala 'ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum, an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum, zuwa ƙarshe. Sai Allah ya kama labarin hallo kuma wasu kaman guragu, makafi ba su da laifi dan masu yaƙi ba. Sai Allah ce kai bayan su ma babu laifi gare ku dan kun ci tuwo a gidajenku ko kuma a'a gidajen iyayenku ko kaza ko kaza. Ma'ana kalmar babu laifi ne kun ji inda Allah yake amfani da ita. Ma'ana da za ka ci a wajen tare da yan wanka musulmi babu laifi, har da za ka ci a gida ma babu laifi, da za ku je ku yi maciya babu laifi, duk babu laifi. To mala ba su ɗauko nan kalmar wai ɗora akan ahli baiti, wai da za ku so su babu laifi, babu laifi mutum ya so su. Wannan kalmar abin kunya ne. Alhali mu kuma cikin sura Shura, Allah yana cewa, Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa da shi sai da su ya ma'aikin Allah da siga ta umarni, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka ce musu ya ma'aikin Allah, ba abin da nake tambayan ku ku bani shi na lada dan gaida iso, dan gaida iso wato zo muku da nake da wahayi daga Allah. Ma'ana dan gaida zo man da musulunci, ya zo da alqur'ani yake karantar da mu, ya fitta mu daga cikin duhun jahilci muka shiga cikin duhun haske na imani. Allah ya ce ka gaya masa ya ma'aikin Allah, baka neman su baka ko biyi ko kwandala kasba ko kwandala, abin da ake so da su kawai almawaddata fil qurba, soyayya tsantsa wato cikin makusantanka. A wannan aya kuma ƙarƙashin ka koma cikin wato ihya'ul mayyit bi fada'il ahli bait, wannan Imam Suyuti yayi, ya saka wa sunan littafin nasa la yadda matacce mushe, ma'ana mutumin da yake tafiya kan ƙasa in bai san ahli bait ba banza ne, mushe ne shi. Yake rayar da mataccen da bai san ba su wane ne fara da ahli bait. A wannan littafi ya ka hadisi da isnadi ingantacce, duk da yake shi ya cire isnadi, amma ruwa ingantacciya in ka leka mai tahqiqi ka ya tabbatar cewa hadisi ne ingantacce kuma haka ne. A wannan ruwaya ƙarƙashin wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya ce ba ma roƙon ku komai sai san Ahlul Baiti. Sai nan Ibn Abbas habrul umma ya ce abin da ake ne da waɗannan su ne Ali da Fatima da Hassan da Husaini, su ne san su dole. Ko ka yi sallah ba kowa annabi salati ba, ka baka musu bo'in nan guda hudun salati baka da sallah, Allah baya son sallah. Su ne zaka ce ba laihi dan an so su. La hawla wala quwwata illa billah. To alhamdulillah mu shiga cikin karatu. Wannan kalma ta farko kenan, naka ga ainihin wato yadda karatun yake. Yan uwa, wannan bawan Allah cikin abin da ya faɗa na cewa mu muka zo da wannan fahimta ta cewa Ahlul Baiti an fidda matan annabi an bar ahlul kisa'i su kadai, mu koma sayyidul mufassirin. Yan uwa, ga littafi a hannuna yanzu nan gashi a gabana, duk wanda ke da shi ya buɗa tafsirut Tabari, shine tafsirin da Ahlus sunna kakkaf sun yi ittifaki sun haɗu cewa shine masdar na farko na malaman tafsiri, marji a malaman da suka rubuta tafsiri a kalla a diba menene ma'anar wannan ayar, akan me ta sabka, me take bayani akai. Imam Tabari shine lamba ta ɗaya, one number one. To ma za mu ji wanda ya fi kowa littafin da ya fi kowane littafi sanin tafsirin Alƙur'ani shine Imam Tabari. Za mu ji me yake cewa ga ayar a cikin wato sura kamar yadda ta a cikin kamar yadda tafsiri ya zo a cikin wannan sura mai albarka, suratul Ahzab kenan. Imam Tabari da zo na aya sai ya ce inna ma yuridu Allah li yudhiba ankum rijsa ahlil bait, ya zuwa ƙarshen aya. Sai ya fassara wannan aya ya ce ga abin da ma'ana take kunshe. Bayan ya kawo fassarar ta bisa fahimtar shi, ya kawo fahimtar magabata, sai ya ce to amma ku sani, واختلف أهل التأويل في الذين علوا بقوله أهل البيت. Yace malaman tafsiri sun samu saɓani cikin waiwa ake nufi da faɗar Allah ahlul baitin wannan. Yace malamai sun samu saɓani guda biyu kadai. Sai ya ce faqala ba'dhum, shashin malaman tafsiri, ku ji wannan kalma yanwa, واختلف أهل التأويل, ina fatan malam Abbas ne wannan kalma. Imam Tabari ya ce malaman fassarar Alqur'ani A matsayin Imam Tabari wanda ya cikin qurunul mufaddala, shi ma yana cikin ƙarni na uku wanda Annabi ya musu addu'a ta alkhairi. To ba shi bai sai shi ma na gaban sa gaba ɗaya manyan malaman duniya yace sun yi samu saɓani wajen me ake nihi da ahlul bait. Wai bara mu je da Malam Abbas yace Malam Abu Jabbar ne kadai yazo da wannan fahimta, bara mu ji haka ne ko kuma Malam Abu Jabbar malam ko kuma Malam Abbas jahilcin ka ne yasa kace wato Malam Jabbar ne kadai yake da wannan fahimta da almajiransa. Bara mu ji Imam Tabari sai yace فقال بعضهم شاشم malaman sun ce uniya bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husain ridwanullahi alaihim. Imam Tabari yace malaman fassara tafsiri kenan, malaman tafsirin Qur'ani wasu sun ce ana nihin manzon Allah da Ali da Fatima da Hassan da Husain su kaɗai ne ake nihin ahlul baitin wannan. To Malam Abbas kace Malam Jabbar ne ya zo da fahimta. Yanzu in almajiranka waɗanda suke sauraron karatunka wata ran in kayi yau in suka je nan karatun me zaka ce da su? Ka ce fahimta Malam Jabbar ne zo da ita, yanzu aka gyara wannan fahimta su almajiran shi kasa halaka. To yanzu gashi mun kawo ba fahimta shi bace. To abin da ya ba mamaki yanwa, abin da ya burge ma a ciki, kun san Imam Tabari bayan ya kawo wannan ruwaya, bayan ya kawo wannan fasarar, ko kuma ya ka maganganun da malamai suka ta kan cewa ana nufin Ali da Fatima da Hassan da Husaini da manzon Allah kawai ayar, sai ya ce zikru man qala zalika, yace ga ambatan waɗanda suka faɗa ka zan kawo ku in jini Imam Tabari. Tabari sai fara ruwaya farko, sai dai ka ruwaya 16 yan uwa, ruwaya 16 akan sahabbai mabambanta daban-daban, wancan ya ce, wancan ya ce da Ali da Fatima Hassan ake, wannan ma sahabin ya ce da Ali da Fatima da Hassan da Hussein ake, wannan ma ya ce haka. Imam Tabari sai dai ka ruwaya 16 a jere, duka suna cewa abinda Malam Abdul Jabbar ya faɗa haka yake, Ali da Fatima da Hassan da Hussein su ne ahlul baiti a wannan aya. Yanzu kuma ga Malam Abbas ya cewa wai Malam Jabbar ne kaɗai da fahimta. Ga ruwaya zan kama ku yan uwa. Tabari yace haddathana Muhammad ibn Musanna qal sana Bakr ibn Yahya ibn Zayyan al-Anazi sai ce qal sana min Mandalu عن الأعمش عن عطية عن أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. يتي مايكين الله يتي أبو سعيد الخدري يتي مايكين الله يتي نزلت هذه الآية في خمسة. Manzon Allah ya ce wannan ayat ta sauka ne akan mutum biyar. Fiya Abu Sa'id al-Khudri sahabin Annabi yace, Annabi yace da mu fiya ayat ta sauka ne akai na ni Annabi, wa fi Ali, hakan ta sauka kan Ali ibn Abi Talib kenan radiyallahu anhu, yace wa Hasan wa Husayn wa Hasan radiyallahu anhu, Husayn radiyallahu anhu wa Fatima radiyallahu anha. Yace wannan ayat ta sauka ne akan wa'annan mutane guda biyar: manzon Allah, Sayyidina Ali, Sayyidina Fatima, Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husayn, wa'annan guda biyar kin. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla baiti wa yutahhirakum tatheera ta sauka ne akan su. Kun ji ruwaya ta farko, sai ka ta biyu yace haddasa ibn Waki'in qal sana Muhammad ibn Bishr har zuwa ƙarshe. Shi kuma ya kawo ce Aisha ta ce manzon Allah sallallahu kharaja zata ghadatin wa alaihi mirtun murahhal ko murajjal min sha'rin aswad fa ja al-Hasan. Nan da sai kawo ruwaya nan Aisha tace Annabi Hassan ya fito da wata rana da wani bargonsa wanda yake da ya zo shi da mai gashin abin nan ne, da ya zo shi da ya saka, sai Alhassan ya zo ya saka shi, Hussein ma ya zo saka shi, Ali ya zo saka shi, Fatima duka ba da ya saka su. Injina na Aisha ta ce sai Annabi ya ce waɗannan ku ne Allah yake nihi da ahlul baiti, inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlul baiti. Injina na Aisha da kanta tace Annabi ya ɗaga hannu ya ce waɗannan su ne, da ita ce bata yi kamar ta shiga ciki. Na biyu Imam Tabari ruwaya ta biyu sai ce haddasa ibn Waki'in qal zuwa ƙarshe, he kashi kuma daga Anas dan Malik yace annan Nabi sallam kana yamurru bi baiti Fatima sittata ashhur. Anas dan Malik yace Annabi ya kasance yana gittawa ta gidan Aisha wata 6, yan uwa ba kwana 6 ba ko awa 6, sai da ya wata 6. Kullama kharaja ila salati yaqul, Anas dan Malik yace duk lokacin da Annabi ya fita zai je sallah ya ce الصلاة أهل بيت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل بيت ويطهركم تطهيرا. Duk lokacin da zai fita sallah ya biya ya ce wa Fatima sallah ne ya ƴaƴan gidan manzon Allah ko kuma ƴaƴan gidan da Allah ya tafiyar musu da dukkan wata kazanta da datti ya tsarkake su tsarkakewa, in ji manzon Allah. Kun ji ruwaya ta uku. Ta huɗu ce dai hadis na bin Waki'in har zuwa ƙarshe. Ita ma ta biyar, ta huɗu ita ma ce haddathana Musa bin Abdurrahman Zuwa ƙarshe. Ita kuma wannan ruwaya ta huɗu ta ƙarshe ya kawo ta daga Ummi Salama, take cewa kana nabiyyu indi wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husain, faja'altu lahum khazira fa akalu wa namu wa ghatta alaihim wato aba'atan aw qatifatan zuwa ƙarshe. Nana Ummu Salama ba da yin ɓata lokaci ba, tace lalle a gidana ne aka wannan ma'araka, a gidana manzon sallam Ali ya zo shi, Fatima ta zo, Hassan Hussein ya zo, duka sai riya sai ce to Allah ka tsarkake da wa'annan daga dukkan datti, dan su ne ahlul baitin. Ruwaya ta shidda ya ce haddathana Abu Nu'aym ya zuwa ƙarshen ruwaya ne kuma ita kuma ya kata daga Abil Hamra, ya ce rabattul Madina 7 ashhurin. Abil Hamra shi kuma ya ce na je garin Madina wata 7, shi kuma ana sati ta shidda, shi kuma ya ce wata 7 a zamanin manzon Allah. Wata ruwaya ta Anas shi cewa ya wata 6 annabi, shi kuma Abul Hamra sai ce wata 7. Da na je ni na gama ra'aitun nabi, ya ce na ga annabi da idona, duk lokacin itsala alfajr, duk lokacin alfajr ya hudo, ja'a ila babi Ali, sai ya je ƙofar gidan Ali da Fatima ya ce da su as-salatu as-salat, inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum rijsa ahli bait wa yutahhirakum tatheera. Sannan ya wuce. Ruwaya ta takwas ya ce haddathana Abdul A'la hal zuwa ƙarshen ta daga Abi Ishaq da wancan isnadin ya ce. Sai ta takwas ya ce haddathana Abdul A'la ibn Wasil hal zuwa ƙarshen ruwaya, shi kuma sai kawo ta daga wato an Kulsum al-Muharibi an Abi Ammar qala, ya ce inni lajalisun inda Wasila ibn al-Asqa. Ma'ana ruwaya wannan ta takwas daga Wasila, ita kuma ibn al-Asqa take, shi ma ya ambato wannan hadisi ya ce haka annabi ya ce da alaki. Ruwaya ta tara ya ce haddathani Abdul Karim ibn Abi Umair qal sanan Walid har zuwa ƙarshen ta. Ita kuma ruwayan ta ƙare ne ma zuwa ga ainihin wato Wasila ibn al-Asqa yuhaddithu fi sa'altu Ali ibn Abi Talib fi manzilihi faqal, shi ma sai karuwa ya ce lalle Ali ya zanta da ni da wannan hadisin cewa da su annabi yake. Ta goma ya ce hadathana Abu Kurayb qal, ita ma zuwa ƙarshen ruwayan daga Abu Sa'id al-Khudri daga Ummu Salama. Ta 11 ya ce hadathana Abu Kurayb sana Mus'ab ibn al-Miqdam zuwa ƙarshen ruwayan ta kuma daga Abu Huraira. Abu Huraira shi ma daga Ummu Salama, manya kenan, sahabi biyu a guri ɗaya. Kun gani ta tabbatar da haka. Ta 12, ta 11 ko ta 12 ya ce hadathana Abu Kurayb, ita ma kuma ita kai daga Ummu Salama. Ta 13 حدثنا أبو كريب سنا خالد ابن مخلد يزوى قرشنتا، ita kuma daga Sa'ad ibn Utba ibn Abi Waqqas daga Abdullah ibn Wahab ibn Zam'a qal ya ce akhbaratni Ummu Salama. Ta gaba dai ta 14 حدثني Ahmad ibn Muhammad at-Tusi har zuwa ƙarshen ruwaya, ita kuma hito daga Ata, daga shi kuma daga Umar ibn Abi Salama. Ta 15 حدثني ibn Muhammad ibn Umara zuwa ƙarshen ruwayan daga ainihin wato Ali ibn Hussein, manya kenan. Ta 15 haddasa ibn Musanna har zuwa kan ƙarshen magana dai a taƙaice, har zuwa ruwaya ta 16, wanda ta 16 ya ƙara kawo ta hanyar wato Ali dan Abi Talib dai radiyallahu anhu. Bayan ya gama wannan ruwaya guda 16, Imam Tabari sai ya ce wa qala akharun, ga wasu kuma daban su kuma abin da suka ce bal uniya bi zalika azwaju rasulillah, abin da ake nihi da ahlul baiti kadai matan annabi. Yan uwa kun san kuma ruwaya ka daddabari sai ya ce kawai zikiru man qala zalika, ya ce haddathana ibn Humayd qal sana Yahya ibn Wadih qal sana al-Asbagh ibn Alqama qal كان إكرمة ينادي في السوق إنما يريد الله الآية قال نزلت في نساء النبي خاصة. Yan uwa kun ji abun kunya. Imamu Tabari sai ka ruwaya 16 ya ce dukkanta zuwa ga manzon Allah, annabi ya tabbatar da ahlul baiti a wannan ayar ana ne Ali da Fatima da ƴaƴanta guda biyu. Amma sai Tsabar ya ce waɗanda kuma suka kiya suka ce ba su yadda ba Ali ne da Fatima da Hassan da Husaini, ya ce Ikrima ne kaɗai. Sai kan ruwaya guda ɗaya ita ma kan Ikirma, ba annabi ba sahabin annabi ba, wani katon banza ana ce mishi Ikirma. Yan uwa, Ikirma wani ƙaton banza ne aka yi, malam sai kiransa suna ce mishi azaba su dama wani mutum ne wanda yake dama mutum banza ne. In ko ka tarje masa dai za ku tabbatar da mutum arziki ba ne. Wai har kasuwa yake zuwa iya kira mutane, ba abin da annabi yake nufi ba ne wa.
Matan shi, kada ku yarda annabi in wai ya ce wai ike mata, a'a, matan annabi kaɗai ake nihi, ba kamar yadda annabi ke cewa ba ahlul baiti, ahlul Fatima da Hasan da Husaini ba ne. Ma'ana Ikrima iya zuwa kasuwa iya kuncewa annabi abin da ya faɗa shine abin da Malam Abbas shi yake ganin shine daidai, sabanin abin da manzon Allah yake akai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa al-Imam Suyuti a cikin Durrul Mansur, juz'i na 12, shafi na 36, sai da ya kawo wannan ruwayan. Bayan ya kawo ta, yake cewa shi kuma a ruwayarsa da yake cewa wai laysa billazi tadhhabuna ilayhi, innama huwa nisa'un nabiyyi. Wai Ikirma yake cewa ba abin da kuke tafiya ba ne na cewa annabi ya ce muku ahlul baiti a wannan aya ana nufin Allah, Fatima da Husaini. A a matan shi kawai ake nufi, kula bi da annabi. Wa iyaz billah. Kai al-imam Suyuti dai ya ƙara kawo ta ruwaya cikin Ad-Durrul Mansur, yake cewa dai ga ta hanyar Ikirma, amma sai dangana wa Ibn Abbas saboda zalunci. Wai ya ce a faɗin Allah ta'ala nazalat fi nisa'in nabi sallallahu khassatan, ta sauka ne kan mata annabi su kaɗai. Wa qala Ikrima, hal Ikrima ma ke cewa man sha'a bahaltuhu annaha nazalat fi azwajin nabi, duk wanda ya so ya zo mai tsinuwa mazala ne kewa, wai duk wanda ya so ya zo su tsinuwa cewa inna ma da mata kaɗai ake banda Ali da Fatima da Hassan da Hussein, saboda shegiyar ƙiyayya. To malam, ina fatan wannan ruwa da 16 yau zaka je ka saurare ta ganta, dan kai da cewa ba Malam Abdul Jabbar ba ne yake akan wannan fahimtar. A'a, ma manzon Allah ne da sahabbai wajen guda 16, amma wanda yake bai ya ce bai yarda ba da Ali da Fatima da Hassan da Hussein ake, Ikirima ne shi kadai, wani ɗan iska ne akai a bayan sahabban annabi. Ba ma shi ba annabi ba, shi ba sahabi ba, wani ƙato ne da aka yi na banza a zamanin tabi'ai, ana ce shi Ikirima. Shi ne kaɗai ya ce bai yarda ba da Ali ake, bai yarda ba da Ali da Fatima da Hassan da Hussein ake. To ina fata yau zaka je ka buɗe wannan ruwa daga ganta. Sai abu na gaba, yan uwa, bara kuma mu tabbatar muku abu na gaba, yan uwa, ga Imam Muslim tun da yake faɗa a kansa. Yan uwa, duk wanda yake da Sahihu Muslim ya je ya buɗa ta, ya koma cikin Kitabu Fada'il Sahaba na Imam Muslim a cikin sahihinsa, za mu ga a Fada'il Sahaba, ku riƙa babi na 9 kawai. Babi za ku ya ka babin fallawa ne, babi na fallawa ne, sahabiwa ne. A babi na 9 za ku ga Muslim ya ce babun, ya ce fada'ili ahli baitin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ga babin da zai karantar da mu falalan ahalin baitin annabi, ƴaƴan gidan annabi. Bara mu bi Muslim mu ga suwa zai kawo mana. Malam Abbas, biyo mu ji Imam Muslim suwa zai kawo mana. Kana cewa can kai kaje kana shirman wani hadisi can baka san da ake nufi ba. Ga Imam Muslim ya buɗe babin ahlul baitin, ba sai kaje ka sha wahala wata ruwaya ba a cikin littafin sa wani guri. Ga inda ya buɗe babin ahlul baitin zai ga masu ga abin da yake cewa a fadal ahlul baitin nabi kawai ya ce. Sai ya ce hadathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Muhammad ibn Abdullah ibn Umayr wal lafzu li Abi Bakr qala حدثنا محمد بن بشير عن زكريا عن مصعب بن أبي شيبة عن صفية بنت شيبة قالت قالت عائشة خرج النبي صلى الله عليه وسلم غداة وعليه ميرط مرحل من شعر أسود، فجاء الحسن بن علي فأدخله، ثم جاء الحسين فأدخل معه، ثم جاءت فاطمة فأدخلها، ثم جاء علي فأدخله، ثم قال إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Babi ya ƙare. Imamu Muslim sai ya kawo innan guda hudun, ya ce Hassan da Hussein ne suka zo, sannan Fatima ta zo, sannan Ali ya zo, duk annabi ya saka su a ciki. In ji Aisha, ya Aisha ta ce he annabi ya ce to inna ma zullawa ku wa'annan guda huɗu Allah iya ne ya ɗauka ya tafiye da duk wani datti da gare ku, ya tsarkake ku tsarkakewa, in ji Aisha, in ji Imam Muslim. Imam Muslim sai ya rihe ma bai ce to wannan su kaɗai muka sani Ahlul Baiti. To Malam Abbas, ga Musulun ya kaita abin da ka faɗa. Ai ka je ka buɗe babin da ya kawo wannan ayar dan ka faɗa wani kwaɗan zaka iya, amma ka je ka ware shirme kawai. Kai yan uwa, ga Ibnu Abbas kin da muka tabbatar kwata Ikrima mun ƙaryaci ne yake faɗin abu a matsayin wai shi iya almajirin ɗan Abbas, ƙarya yake wa ɗan Abbas. Ga ainihin wato al-Mustadraku ala Sahihaini na al-Imam al-Hakim. Yan uwa, ku koma za ku ji Imam al-Hakim yana cewa a hadisi mai lamba ta 4710, za mu ji Imamu al-Hakim yana cewa أخبرنا أبو بكر أحمد بن جعفر ابن حمدان القطيعي. تعال تعال. يتي القطيعي ببغداد من أصل كتابه عند إمام الحاكم. يتي سنة عبد الله بن أحمد بن حنبل حدثني أبي سنة يحيى بن حماد سنة أبو عوانة سنة أبو بلج سنة أمر بن ميمون قال إني لجالس عند ابن عباس إذ أتاه تسعة رهط فقالوا. حديث ياتي زواجا ainihin wato Amr bin Maimuni ɗaya daga cikin tabi'ai ne, yace inni lajalisun, ni wallahi ina zaune wajen Abdullahi dan Abbas wata rana, iz atahu tis'atu rahatin faqalu, lokacin wajen mutum tara sai suka zo gurin dan Abbas sai suka ce da shi, ya ibn Abbas, imma an taquma ma'ana, imma ka taso inda muke ga muna ma magana, wa imma an takhluwa bina, imma ko kuma min baini haula, imma kuma ka koro inna mutanen ka bar mu daga mu sai kai, ko kuma ka taso daga cikin su ka zo. Ma'ana sai isko dan Abbas iya tare da almajiransa suna son su yi magana da shi, suka ba shi zabi, imma ya taso, imma ya koro inna almajiran su zo na za su yi magana da shi. Qal mai ruwa ya ce Ibn Abbas ya ce, faqala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce, bal ana aqumu ma'akum, bar ni da hidin tashi, ku bari ni zan tashi iske ku, ba na kula almajirina ba. Qal mai ruwa ya ce, wa huwa yawma idhin sahihun qabla an ya'mi, a lokacin dan Abbas yana lahi shi kalau tun kafin ya makabce ne. Qal ya ce fabtada'u fatahaddathu fala nadri ma qalu, yace an dan Abbas ya iske su suka fara zance suna ta hira, yace suka yi ta magana su ban ma san me suke faɗi ba. Qala yace fa ja'a yanfudu thawbahu wa yaqul uffin wa taffin waqa'u fi rajulin lahu bid'a asharata fada'ila laysat li ahadin ghayra. Suka ce mai ruwa ya ce sai muka Ibn Abbas ya dawo iya karkaɗe rigar shi, iya taɓa hannayen shi, iya cewa kai to tir uffin wa taffin tir kai to Allah wadare da mutanen da suka faɗa kan namijin da yake da falala wajen guda tara. Lahu bid'a ashara fada'ila, kai afwan, bid'a ashara fada'il, yace iya da bid'a ashara, bid'a ashara ma suna cewa yana iya kamawa tun daga 17 ko 19, zaka iya kai har zuwa nan wannan bid'a ashar. Yace Ibn Abbas yace amma wa'annan mutanen Allah ya wadaran ku sun afkawa mutumin da yake farala wajen, yake da farala wajen 17 ko 19, wanda a duk duniya babu wanda yake da wannan farala irin tashi. Laysat li ahadin ghaira. Yace Ibn Abbas yace sun afkawa namijin da yake da falala wani in ba shi ba ƙarya yake san wannan falalar. Ibn Abbas ya fara zano wannan falalolin, da ƙarshe sai dawo yake cewa wa akhadha Rasulullah, iya ba su labarin daga cikin falar da Ali da ita, yace ma'aikin Allah ya riki wato saubahu, ya riki rigar Sayyidina Ali, fa wada'uhu ala ya ce ma'aikin Allah ya riki wata rigar shi ka iya ko mayafinsa, fa wada'uhu ala Ali. Ibn Abbas yace sai ma'aikin Allah ya ɗauko rigar sai ɗora ta akan Ali wa Fatima da matar shi wa Hassan da Husain da ayyansa guda biyu. Wa qala sai ce inna ma yuridu Allah li yudhiba ankum risa ahli baiti yutahhirakum tatheera. Ibn Abbas ya ba su labarin cewa Ali shi ne mai inna ma yuridu Allah da shi da iyalin shi su kadai, duk wanda yayi da'awar iya da inna ma yuridu Allah ƙarya yake, in ji Abdullahi dan Abbas, laysat li ahadin ghaira. Ibn Abbas ce babu wani a duniya wanda ya cancanci inna ma yuridu Allah li yudhiba ankum risa Ahlul Baiti in ba Ali ba da iyalin shi su kadai. Iyalin ma wa'annan guda biyun, Hassan da Hussein da kuma Fatima, sai kuma wanda suka bi bayan su. To ka yarda yau ba fahimtar Malam Jabbar ba ce kadai? Malam Abbas, inda kunya ya kamata a tsaya abu Allah da manzon Allah, a yi bautawa Allah yadda za a ji daɗi, a iske Allah lafiya kalau, ba wai a zo ana ta hauragiya ba akan abin da ba a sani ba. Da haka jahilci ne yasa ka fahimtar Malam Jabbar ci da almajiran shi. Yanzu ko mun waye ma wannan jahilcin, sai ka koma ka ba Allah inda gaske kake, shi kake bautawa ba tare da ka haɗa shi da kowa ba wajen bauta. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jama'a muna kuma fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب العالمين.